Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Ali Artwork, wannan bidiyon kai na yi wa shi. Duk da cewa a da ban yi niyyar yin wannan bidiyo ɗin ba. Na so a ce na barka da mutanenka, followers ɗinka, irin zagi da cin mutuncin da suke maka bisa abubuwan da ka wallafa a shafinka na Instagram a game da jarumi Adam A. Zango. Na so na yi shiru akan wannan batun. Ba don komai ba, sai da na fahimci kana so ne ka ɗan motsa sakamakon cewa yanzu an jima ba a ji ka ba. So kana ƙoƙari ne mutane su tuno da kai. So na so in yi shiru akan wannan magana, amma bisa wasu dalilai da nake so na wayarwa da mutane kai a kai game da kai ya saka dole zan yi wannan bidiyon. Jama'a, a dangane da wannan al'amarin da ke faruwa tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab, Ali Artwork yana ta wasu surkullensa da wasu postin barkatai da yake yi wanda yake ta ƙoƙarin ya nuna baƙin jarumin ga al'umma. To sai dai kuma cikin ikon Allah, a cikin kashi 100 na masu yin sharhi a kan rubututtukan da Ali Artwork ya riƙa yi, kashi 95 zagi suke masa, ƙoƙari suke su nuna masa cewa baya kan gaskiya, amma shi kuma yana ƙoƙarin ya nuna musu cewa shi ne akan gaskiya. To bari in ɗan kawo muku wasu dalilai guda uku wanda za su nuna muku cewa Ali Artwork hassada ce ƙiri-ƙiri a tare da shi, kuma adawa yake yi da Adam A. Zango, kuma adawar kamar adawa ce za mu iya cewa karo ne tsakanin dutse da kuma ƙwai. To cikin ikon Allah shi kuma jarumin, a kasancewar shi Alin yaron Adam A. Zango ne. To Adam A. Zango ya tabbatar da cewa duk ranar da ya waiwayi Ali Artwork ya maida masa martani, ya riga ya faɗo ƙasa kuma ya ɗaukaka darajar Ali Artwork. Shi saka duk wannan haukar da yake yi, jarumin bai taɓa waiwaiwa ya kalle shi ko da sau ɗaya ba, ballantana kuma ya ba shi amsa. Zan kawo muku dalilai guda uku da na ce muku da za ku tabbatar da cewa Ali Artwork hasada ta cika shi. Shekara 2 da ta wuce, rikici ya faru tsakanin Ali Nuhu da Adam A. Zango, wanda ana tsaka da rikicin Adam A. Zango ya yanke shawarar cewa zai ba wa Ali Nuhu haƙuri domin faɗan ya riga ya wuce. Jama'a, wannan hali ne na manzon Allah, haƙuri. To kuma Adam A. Zango shi ya yi a lokacin. Amma a shekaru 2 nan da ta wuce, bayan Adam A. Zango ya ba ma Ali Nuhu haƙuri, Ali Artwork ya fito ya yi bidiyo inda ya ci mutuncin Adam A. Zango, ya kira shi da ɗan daudu, ya kuma ce ya cire wando da riga ya je ya ɗaura zani saboda kawai ya baiwa Ali Nuhu haƙuri. Ga bidiyon nan zan saka muku, ina so ku yi mana alƙalanci. Shin wannan bidiyon bai isa ya sa Adam A. Zango ya kama Ali Artwork ba har a kulle shi? Domin kuwa ya kira shi da wasu kalmomi da idan har Ali Artwork yana da lauyoyi, zan ce ya je ya tambayi lauyoyinsa. Wannan kalmomi da ya gaya ma jarumin su ake kira defamation of character. Ɗauri ne na shekara 2, 4 har sama da haka a gidan maza idan alkali ya kama ka da laifi. To amma Adam A. Zango ya kalla wannan bidiyon kuma sai ya yi haƙuri, bai ce komai ba kuma bai ɗauki mataki ba. Bari ku ga bidiyon.
Saƙo ne ko kuma shawara ce zan ba wani, ba kowa ba ne illa Adam A. Zango. A gaskiya ina so in gaya wa Adamu, kai ba namiji ba ne, kai ba namiji ba ne.
Don haka in kana so ka je ka ɗauki zani ka ɗora ma kanka ka koma sai da doya da kwai. Ina maganan an cuce ka, an zalunce ka, kawai kuma sai a ji can an jima ka zo ka ce wai kai saboda masoyanka ka haƙura waye.
To jama'a, wannan kaɗan daga cikin bidiyon da Ali Artwork ya yi kenan shekara 2 akan Adam A. Zango. So shekarar da ta gabata kuma Adam A. Zango ya fito da niyyar ɗaukar wani fim mai suna comedy ne, na manta sunan fim ɗin, wanda a ciki ya yi yunƙurin saka jaruman comedy kusan guda 10, kuma har ya casting ɗinsu ya bayyana sunayensu. A daidai lokacin da Adam A. Zango ya tallata wannan fim ɗin, a daidai lokacin kuma Ali Artwork ya fito ya ce ai duka waɗanda za su shiga wannan fim ɗin ba su san ma me suke yi ba, za a yi amfani da su ne kawai. A lokacin, in za ku iya tunawa, na fito na yi wa Ali Artwork martani akan wannan maganar da yi. Kun ji dalilai guda biyu. Sai dalili na ƙarshe, maganar Ummi Rahab. Ummi Rahab gashi nan dai ita ma Ali Artwork ya ƙara shigowa cikin maganar. So abin da nake so ku gane a nan shine duk abin da ya shafi Adam A. Zango na alkhairi ko akasinsa, Ali Artwork yana ƙoƙarin ya shigo ya nuna sharri ko kuma rashin gaskiyar Adam A. Zango. Idan kuka duba bidiyon nan da haƙuri ya yi, ya ba ma wanda suke faɗa da shi haƙuri, amma Ali Artwork ya fito ya soki wannan haƙurin da Adamu ya ba wa Ali Nuhu. Ba don komai ba sai don ku gane idan mutum baya son ka, idan ka faɗa ruwa zai ce ƙura ka tada. So that ni ina so ku ɗauki wannan dalilai guda uku da na bada ku yi alƙalanci. Shin menene baya faruwa a Kannywood? Kun taɓa jin Ali Artwork ya fito ya yi magana? Idan dai bai shafi Adam A. Zango ba, ba a yin wasu abubuwa. Shin baya ji ko baya gani? Gaskiyarsa da yake ikirari kawai tana faruwa ne akan Adam A. Zango? Ku yi tunani mana. So duk mai hankali ya tabbatar da cewa da akwai manufa ɓoyayya da ake ƙoƙarin cimma. Wannan manufar za mu iya fassara ta da hassada ko gaba ko wani ɗaukar fansa ko dai wani abu mai kama da haka. So jama'a, da Allah ku yi wa kanku alƙalanci, ku bayyana mana me Ali Artwork wani nau'i yake ciki. Ku duba da kyau a cikin jawabaina, ku bayyana mana wani nau'i Ali Artwork yake ciki.